Don kowace Laraba a daidai wannan lokaci. Filin Tokaji bisa Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM. Na ɗauki alkawali bisa kan Facebook, wato masanar al'amuran, wato al'amarin Facebook suna nan suna aiki. Za ni bayyana muku ranar da za mu fara sa shi, amma ana nan ana ta gwagwarmaya. Za a tabbatar da shi a bisa Facebook, saboda kun sani duk rayuwata bana da Facebook, amma masanar al'amarin kwamfuta da sauransu suna matuƙar aiki domin ya kasance dukkan shiri da nake yi guda biyu a cikin mako za ku ji su a bisa Facebook. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, maɗaukin sarki, wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan safiyar. Amma kuma kamar yadda kuka ji a safiyar Subdu da ta wuce, waton filin Mu Lura Mu Gane ya samu sabuwar badujala. Haka filin Tokaji ma, waton za ni fara shi da sabuwar badujala ta filin Tokaji. Malam Kabiru, bugo shi.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.
Tokaji. Na ɗauki alkawali ne a wannan ranar in yi magana, in ci gaba da jawo hankalin 'yan uwana, abokaina wanda suke gwagwarmaya a bisa kan yanar gizo daban-daban. Saboda na farko in jinjina musu hannu bisa kan irin jan ƙoƙarin da suke yi na fahimtar da suka yi tafiya ina ta sa gaba a ƙasashen nan namu guda uku na AES. Kafin in kai ga nan, za ni jan hankali ga 'yan uwa 'yan gwagwarmaya, musamman 'yan Nijar, cewar Tokaji su fahimta da ina ƙasarmu a yau ta sa gaba. Ina ƙasarmu ta sa gaba bisa kan wannan tafiyar da ake yi a yau. Muna cikin lokaci wanda karnan farautar Turawa da su kansu Turawa sukan yi amfani da yaran gizo wani lokaci domin su zo su watsar da wani labari wanda bai da kai bai da ƙafafu, wanda kuma ya kasance ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Abinda gwamnatin jamhuriyarmu wadda mai daraja shugaban ƙasa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général Abdourahamane Tchiani ya sa gaba yake fata zuwa gare mu duka shine cewar ya kasance a yau muna mai da murtadi Ya kasance a yau muna ƙaryatar da waɗanda ke hutowa suna shafa kashin kaji kuma suna ba da wasu labarin ƙarya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yaƙin ba da labari yaƙi ne wanda ba ƙarami ba ne. To kashi, kullu yawmin nukan shaida muku, ba abin da muka iya kawo ma wannan bayin Allah sojojinmu da suke filin daga suna da bindiga. Abin da muka iya kawo musu a yau shine kawai mu da ke hutowa muna magana. Mu huto mu yi maganganu masu ma'ana, mu yi maganganu wanda za su fadakar da al'umma, saboda al'umma na sauraron mu, suna jin abin da muke faɗi. Masu tashi suna sauraron wasu da ke can suna zagin wannan mulkin, ko kuma da an aiko wani sauti a bisa kan YouTube ko TikTok wanda yake zamanto shafa kashin kaji ga shugaban ƙasarmu ko kuma ga ƙasarmu ko kuma ga sojojin ƙasarmu, sai kaga wasu sun ɗauka suna abin da ake ce ma da harshen 'yan gwagwarmaya partage, suna aika ma kowa da kowa. Wani irin amfani ne ka samu? Wani irin amfani ne za ka samu idan ka samu labarin ƙarya ka tashi kana aika ma wasu ka ce gashi abin da aka ce, gashi abin da aka ce? Maimakon idan ka ji abin da ba shi ba ne ba, kada ka yi ƙoƙari ka aika. Ina ji an sha jan hankalin mutane bisa haka. To mu 'yan gwagwarmaya ya kamata mu gane mu duka cewar abin da ke fito bakinmu a yau yana da ma'ana. Abin da ke fito bakinmu a yau abu ne wanda ƙasarmu tana buƙata saboda ta kwanta lafiya, ta tashi lafiya, saboda mu kama ma ƙasarmu ta fita cikin matsalar da take ciki ta tsaro. Abin da ƙasarmu take buƙata kenan. Allah ya saka da alheri. Ina kallon ku da yawa daga ciki 'yan Nijar da ke hutowa suna magana, ina shawar abin da suke faɗi, saboda kullum idan suka huto magana ɗaya biyu suna mai da martali ko kuma suna ƙaryatar da waɗanda suka huto, suna mai da amsa ga mutane kamar su wannan su Mai Dalili da sauransu. Ni ban taɓa sauraron shi ba, na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa. To kashi, ban taɓa yin minti 1 ba ko sekon 30 in saurari Mai Dalili, saboda idan kana ƙamnar ƙasarka, kana ƙamnar abin da kake yi, abin da ka tabbatar da cewa shine zai ceci ƙasarka, wannan bawan Allah ba sai ka saurare shi ba. Idan ka saurare shi zai sa wani abu a cikin ƙwallo ka wanda ba shi ba ne ba. To baya kusa da mu, baya nan, amma wanda suka ga dama su saurara, ba laifi ba ne. Amma ka saurara ka tashi ka aika ma wannan, ka aika ma wannan, ka aika ma wannan, wannan shine babban ɓanna wadda kai ɗan gwagwarmaya kake yi idan ka yi haka nan ma. To kashi, akwai su 'yan gwagwarmaya ba sa da iyaka, ina sauraron su, billahi lazi. Da yawa daga cikinsu sai su bar aikinsu, su bar sana'arsu, su zo su ɗauki telefonkinsu su sa gaba, su tashi su fiddo bidiyo su yi magana mai ma'ana wadda za ta ceci ƙasar nan tamu, wadda za ta kawo amfani a ƙasar nan tamu. Saboda jama'a, to kashi, 'yan uwanmu da ke karkara da suke cikin birane da yawa suna so su ji maganganu na ba da kuzari, na kawo goyon baya, na haɗin kai, ba na bambancin kabila ba, ba na tashi ba kawai zargi kawai addakwai. A huto a yi magana ini guda zargi ne kawai ake yi. Idan ka yi zargi, ka kawo hanyar da ya kamata a gyara. In an ka ɓata a nan, to kaka za ka yi a gyara abin da ka ce an ɓata ya ɓaci. Yawa, shine ake cewa solution. In ka yi critique ka ce gashi gashi, ka huto ka ce to ai ga hanyar da ya kamata a gyara, ita ce solution. To kaji jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Saboda na gane ne ababen da nake gani bisa kan YouTube da TikTok ba ababe ba ne wanda ya kamata mu yi shiru mu ƙyale.
Musamman ina kira ga mai daraja shugaban ƙasa. Dukkan wannan bayin Allah a yau da ke bada ra'ayinsu, suna hutowa bisa kan TikTok da kuma YouTube da sauransu, suna ba da ra'ayi, suna gyara, suna kawo jan hankali, suna abin da ake ce ma sensibilisation. Mon général, a sanda suna aiki suna kawo ma ƙasa taimako. Yawanci duka ba wanda ake ma biya, ba wanda ake ba dala. Yawanci duka kuma sun bar sana'arsu, sun bar aikinsu, sun zo sun sa kamera gaba domin su kawo goyon bayansu. Ba wani abu ba ne illa kishin ƙasa. Wannan kuma shi ne yasa na ɗauko maganar nan, saboda na gane cewa duk abin da za a ce ma ɗan Nijar a ce, amma ɗan Nijar na kishin ƙasarsa. Ɗan Nijar na kishin ƙasarsa. Wa'inda dai nake gani, wa'inda ba sha kishin ƙasar Nijar a yau, su ne 'yan Nijar 'yan bariki. Ba na tsoron faɗinta. Yawancin duka 'yan gwagwarmaya da muke gani a yau, ba wanda ke cikin biro, ba wanda ke da babban, ba wani directeur ba ne ba, ba wani, a'a, bayin Allah ne da ke cikin kanti, suna kasuwa, suna sana'arsu, suna jigilarsu, suna business kinsu, suna neman abin rayuwa ta yau da gobe. Amma sai ka gani sun tsaida da dukkan aikinsu, sun tsaida da dukkan wani kasuwancinsu ko wata jigilarsu ko wani al'amarin rayuwarsu, aikinsu, su zo su sa kamera gaba domin su kare ƙasar Nijar, domin su kare wannan mulki wanda kenan ya bi hanyar waton cetonmu. Na faɗi ne, na sani, ina kallo. Ban taba ganin ɗan bariki ba, ko da wai ba na zancen ma masu hutowa suna Hausa. Ban taba ganin ba wani babban masani a Niger, intellectual na Niger, wanda ya huto yana yin ko da Turanci, Faransanci a bisa kan TikTok ko bisa kan réseau, yana kawo goyon baya, yana kawo jan hankali, yana kawo sensibilisation, jan hankalin jama'a bisa tahiyar da muka sa gaba. Ban gani ba. To kaji, wannan ya nuna cewa dama a Niger, wallahi malatin ɗan Niger dama 'yan bariki ne. Wanda suka yi dogon karatu su ne malatin Niger. Yau ka diba gwagwarmayar da ake nan ana yi. Da gaske yawancinsu ana kiransu a bisa talabijin ta Niger. Su huto bisa Télé Sahel su yi Faransanci, gaskiya ne. Amma bayan da kuka zo talabijin kuka yi Faransanci, ku yi Hausa a talabijin. Kun bayan wannan kuna da izini, kuna da hanyar ku yi TikTok, ai ba laifi ba ne. Kuna da hanya ku hau bisa Facebook kinku ku yi magana. Kuna da hanya ku yi hau bisa YouTube ku yi magana, ku ja hankalin waɗanda ba sa kusa, wanda suke saurare. To kashi. Saboda ku gane jama'a da abin da nake nufi, zan sa muku wannan bawan Allah. Ni ina shauraron shi. Don gwagwarmaya ne, ban san ƙasar da yake ba, ina ji Mali yake ko Libi, ban sani ba. Amma wallahi, kullum in ya huto magana mai ma'ana yake yi. Sai ya bar aikin shi, ya bar sana'ar shi, ya zo ya sa kamera gaba, ya yi magana mai ma'ana zuwa ga 'yan ƙasa. To, Abdurrahman Tchiani, abin da yake so gare mu, mu kenan. Ku huto ku yi magana, ku huto ku ja hankali, ku kama mashi. Ya huto ya yi magana, ya yi matuƙar ƙoƙarin shi, ya yi magana da Hausa, ya yi magana da Zabarmanci, ya yi magana da Faransanci. Mu ci gaba mu kuma da jawo hankali, abin da yake buƙata kenan. Sauran aikin ku bari, sayan bindigogi da kayan aiki, wannan aikin shi ne, ku sa ido ku yi kallo. Yanzu ku saurari wannan bawan Allah. Sai ya huto ya yi magana mai ma'ana, mai ma'ana. Haka ake so. Shine na ce a yau kiran da zani ma 'yan uwana 'yan gwagwarmaya kenan. To kashi.
Yau kuma akwai wani abu da ke faruwa a ƙasashenmu na Afirka ɗan lokacin, ko in ce ƙasashenmu na AES ɗan lokacin ga. Shi ne ya kamata mu mai da hankali gare shi, mu yi tunani mai zurfi. Me yasa mu ɗaya ake mashi? Wani hare-hare da aka yi, akai Burkina, akai Mali, akai Niger. Me yasa, ku yi tunani, me yasa mu ɗaya aka yi ma wannan hare-hare? To za na gaya muku abin da yasa ya hare-haren ya dawo wajen mu, ba wai kasawa ba ce. A'a, mu muka ce incin kanmu muke so. Wancan inci da aka ba su ba inci ba ne, kowa ya san da wannan. An ce an baka inci, amma kuma har yanzu ana maka iko gidanka, ba inci ba ne. To saboda waɗanda shugabannin su an ga sun kama hanyar neman incin kansu, inci na gaskiya. To wannan dahe-dahe duk da kake ji ana muna akai attaque nan, akai attaque nan, wannan abun shine. Parce que Faɗa ta media da suke yi jan warko ta fara ragiya saboda media kowa ya gano su yanzu. Yanzu an dawo dole ala tilas me za a yi, za a finansan yan ta'adda da ƙarfin hali da yaji su samu su murƙushe mu. Kuma in Allah ya yarda, in Allah na ma faɗa ba ka faɗa, bi iznillahi ba su isa ba. Kuɗi ba ku gani bakin ƙasashen gan IS ne ake kai mahari. Can farko lokaci akwai 'yan siyasa su na ga hukun ƙasa sojoji ko to ya soja ga ɗaukar aiki ne a ce ya baye shi, wallahi ƙarya ne, siyasa aka sa ciki. Wayannan ƙasashen dole ne kuma su yi muna wannan abin saboda yadda muka ɗauka muka ce za mu yi ba ta arrangen Faransa. Yau kun diba duk yadda aka yi mana Faransa ce. A farko za ni ba ku example aikin da muke yi da sefa. Kowa ya san sefa yau tana daga cikin mayyan abubuwa economic din Faransa. Ta mu cewa Faransa dan Faransa wani bai san menene sefa ba, amma economic din Faransa sefa tana ciki. In ka ji wannan magana za ka mamaki me yasa haka nan.
To kashi. Kun ji dai wannan bawan Allah. Yanzu tsakaninku da Allah wannan ɗan gwagwarmayar da ya huto. Kun ji magana da yi wai ma'ana ya ɗauko saboda na yanki. Ya shiga shafi na kuɗin nan masibabbu na Faransa sefa ko? Ya shiga wannan ya yi kuɗi ba dai. To kashi. Irin wa'annan mutane ba sa da iyaka bisa kan yaren gizo. Wanda suna can yawanci ba su gida, amma suna kawo taimakonsu. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Irin wannan shine muke so. Sabilin haka nace ni Muhammad Ataka za na ɗauko maganan nan a yau saboda in ƙara jinjina muku hannu mu ci gaba da abin da muke yi. Ga dukkan masu saurare na masu yin ababe daban-daban wanda suke bin hanya wadda nake bi, saboda ni bana bin hanyar raba kan 'yan ƙasa, bana bin hanya wadda za ta kai ƙasar mu inda bai kamata ba. To kashi. Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin To kashi, ku biyo ni sau da ƙafa.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce to kaji, gaskiya da gaskiya dandalin to kaji. To kaji shirin ku
A cikin kwanakin nan biyu da suka wuce, ni dai na ga wani labari a bisa kan wasu kafofin ƙasar waje. To, a nan dai Amurka ban ga tashar Amurka ko ɗebo da ta ɗauko zancen. Akwai kafofi na Afirka kamar su Africa for You Media da sauransu, wanda suka wallafar da wani labarin cewa wai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara yawancin ƙasashen Afirka bisa kan na farko wanda ya ce an haramta musu shigowa Amurka, an haramta musu visa sai sun daidaita al'amarin waton takardun mutane da suke ba a gida. To kashi,